لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 19 ga wata na shidda na Musulunci, hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 9 ga wata na 12, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allahu subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na yau shi ne darasi na 103, darasi na 103, kuma za mu tashi kan babi na 116 a cikin wannan nusuka da take ga hannuna. Babi na 116, babu jawazi shurubi min jami'il awani at-tahira غير الذهب والفضة، وجواز الكوع كرع، وهو الشرب بالفم من النهر وغيره بغير إناء ولا يد، وتحريم استعمال إناء الذهب والفضة في الشرب والأكل والطهارة وسائر وجوه الاستعمال. Wannan babi abin da ke karantarwa jawazu shurubi, halaccin shan abin sha, min jami'il awani, a cikin dukkanin kwanoni ko kuma moɗaye, al-tahira, masu tsarki. Duk wani abin da za ka iya ka sha ruwa a cikinsa, abin nan kwano ne, moɗa ne, duka dai roba ce, al-tahira, inda mai tsarki da an halitta. Amma ghairar zahabi, banda kwano ko moɗa na zinariya, wal fiddati, da kuma azurfa, banda shi ma na azurfa, wa jawazil kar'i, da kuma halaccin alkar'i. Ma ma'ana kar'i? Ya ce kar'u wa huwa shurbi bil fami, shine mutum ya sha ruwa ga baki, minan nahari, daga abin nan ƙorama ko tabki. Mun gane, ka iske tabki iri yadda dabba take yi, ka zura bakinka ka sha ruwa, ya halitta. Mun gane ko? Wa ghairihi, ko da ba cikin tabki ba ne, bi ghairi ina'in, ba da moda ba, wala yadda, kuma ba ga hannu ba. Ka san zaka iya ka kwalfato da hannunka haka ka sha ruwa, ko ka ɗibo ga moda. To wannan babban abin nan tabki ne ko gebe, ka sa bakinka haka sha ruwa, ba da moda ba, ba da hannu ba, ya halitta. Duk za mu gani.
Wa tahrimi isti'mali ina'iz zahabi, da kuma haramcin yin amfani ga moda na zinariya, wal fidda, ko na azurfa, fi shurbi, wurin shan ruwa, a cikin shan ruwa, wal akali, ko cin abinci. Haramun ne mutum ya ce a cikin kwano na zinariya ko azurfa, ko da koshiya ce ta zinariya ko ta azurfa, ko da liddai ne na zinariya ko azur, haramun ne. Mun gane ko? Wa taharatu, ko yin tsarki, wa taharatu, ko yin tsarki da shi abin da yake na zinariya ko azurfa, ka ɗibo ruwa ka kama ruwa da shi, duka haramun ne. Wasa'ir wujuhil isti'mal, da sarwa huskokin ayyuka, ma'ana da sarwa ayyuka kenan. Mun gane ma'anar ko? Wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ya ƙara mai yarda, Anas yana cewa hadaratis salatu, sallah ta hallaro, ma'ana lokacin sallah yayi. Faqama man kana qaribad dari, ana zamna ne majalisin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ga lokacin sallah yayi. Anas dan Malik ya ce faqama, sai ya tashi, man kana, wanda ya kasance, qaribad dari, kusan gida. Kamar yanzu lokacin sallah yayi, muna baki wannan masallaci, gidanku yana kusa, kaga sai ka shiga cikin gidanku ka wada hara kai arwalla. Wanda shi ma gida ne yana kusa, sai ya shiga gida ne ya yi arwalla, ko ba haka ba? To duk wanda yake kusan gida sai ya tashi ila ahalihi, zuwa ga iyalinsa. Wa baqa qaumun, sai an kabar mutane, an kabar ragowar mutane wanda su babu gidansu kusa. Fa utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai an ka zo ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam bi mihdabin min hijaratin, da wani moda amma na ƙarhe, abin nan na duwatsu, na duci, irin kamar a samu duci haka, sai a yi mai abin nan, a yi mai wani godabe, sai yadda ka san kwano, yadda ka san kwankwa arwalla, yadda ka san sahana arwalla, kuma duci ne, duci ne. Ka taba ganin kwanon duci? Kaga yanzu aka ce kai wani da shi, in ka so ƙauyuka kana samu haka. Eh, to an ka zo ma annabi da wannan abin arwalla amma na duci. Fasugira, to fasugira abin nan mikhdabu, wannan mikhdabu sugira, ya zan ƙarami, ay yabsuta fihi kaffuhu, ya zan ƙarami annabi ya sa hannu shi ciki, saboda karamcin shi annabi bai iya sawa hannu ne ciki, ya zan ƙarami. Nan Anas dan Malik yana so ya karantar da mu duk da karamcin shi, amma bari ka ga mutum nawa za su arwalla da shi, mu'jiza za ta yi aiki. Fatawadda alqawmu kulluhum, mutane sun kai arwalla gaba ɗayansu, duk wanda an na wannan wuri wanda bai ta gidan shayyo arwalla ba, duk sai da sun kai arwalla. Ƙalu, sai sahabbai sun ka tambayi Anas ɗan Malik, kam kuntum, nawa adadin ku ya kasance, ku nawa kuke? Ƙala, ya ce 80, mu 80 wa ziyadatan, 80 da ƙari, mu 80 da ƙari, amma duk sai da mun kai arwalla da wannan ɗan kwano na duci, da wannan ɗan moɗa na duci. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Haza riwayatul Bukhari, wannan ruwaya ce ta Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin lahu, a cikin wata ruwaya ta shi Imam al-Bukhari, wa li Muslim, da kuma Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, da'a bi ina'in min ma'in, yayi kira a kawo mai kwano na ruwa, ko mu ce moɗa na ruwa, ko abin arwalla na ruwa. Mun dai gane ma'anar ko? Annabi ya ce a kamo wannan kwano.
Fa utiya, sai an ka zo mu annabi bi qadahin, da wani kofi. Wannan kofi rahrahin, rahrahin, ya ce rahrahin kama a ce matsatse ne, shine rahrahin, ya matse. Fihi, a cikin shi, shay'un, akwai wani abu, min ma'in, na ruwa. Wannan moda da an kama annabi matsatse ne, amma a cikin shi akwai ruwa, akwai wani abu na ruwa. Kaga nan shi ma duk da kasancewa ta yi ƙarami, amma babu shi ciki. Mun gane? Sai an ka zo ma annabi da shi. Fa wada'a asabi'ahu fihi, sai annabi ya tsoma yatsunai a cikin mi? A cikin wannan kwano ko a cikin wannan kofi. Qala Anas, Anas ya ce, faja'altu, sai ni kasance, anzuru, ina mai dubi, ilal ma'i, zuwa ga ruwa, yambu'u, suna bugowa, min bayna asabi'ihi, tsakanin yatsun manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Da ya tsoma faruta ne cikin wannan kofi, ya ja yake. Anas dan Malik ya ce ina kallon horta annabi, ruwa na ta shiga, ruwa na ta shiga ciki, ruwa na ta shiga cikin wannan kofi. Yace fahazartu, na lisahe ko na ƙididdige, man tawadda, wanda ya arwalla a cikin wannan kofi. Da ni lisahe sai ni ga mutanen da sun kai arwalla, ma bayyana 70, tsakanin mutum 70, ila 80, zuwa ga mutum 80, duk sun kai arwalla da wannan abin nan. To nan muhallin shahid cikin wannan hadisai, suna son su karantar da mu ne halacci na yin arwalla a cikin abin da yake na duci. Kenan ko duci ka iske akwai ruwa ciki, ka tsere kwasassakon duci haka, ga ruwa ciki, kenan ya halitta kai arwalla ciki. Ko wani kofi aka kama kofi, kana iya kai arwalla ciki, ko da irin wannan na shayin nan, ko kana iya kai arwalla cikin shi, tun daga shi hannu annabi bai iya shiga cikinsa. Kuma har yau hadisi ya bayyana mana mu'jiza ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abdullah bin Zaid radiyallahu anhu qala, ya ce atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallam ya zo, fa akhrajna, atana annabi sallallahu, annabi ya zo muna, annabi ya zo muna sallallahu alaihi wasallam, fa akhrajna lahu, sai mun ka hirkasuwa gare shi, ma'an, ruwa, fi taurin, a cikin wani daro, min sufurin, na gaci, mun san gaci, kwano na gaci. Fatawadda, annabi ya arwallah. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari. To kaga na har yanzu kenan yana bayyana mana kwano ko na ƙarhe ne ana yi arwallah da shi, ko na gaci ne ana yi arwallah da shi, tunda ba na zinariya ba ne, ba na azurfa ba ne. Mun gane? Wannan hadisi rawahu al-Bukhari. A hassara kalma as-sufru, as-sufru bi dammi sad, da yamma sadun damma, wa yajuzu kasriha, yana halitta ya mata kasara. Mun gane? Ko sufur ko safru. Wa huwa nuhas, shine gaci, gaci. Wat-tawr, shi ko at-tawr kalqadahi, yanda ka san abin nan moda kofi. Wa huwa bitta'i, ana karantawa ne da ta'un al-musannati mai ɗigo bi, min fauqi, sama. In gane? Ta'un kenan. Wa an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya ƙara mai yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, dakhala ala rajulin, annabi ya shiga wajen wani mutum, min al-ansari, daga cikin mutanen Madina. Wa ma'ahu, tare da wannan mutum wanda annabi ya shiga wurinsa, tare da shi sahibul lahu, akwai abokin shi. Annabi ya ta kai mai ziyara, sai ya tarar da shi tare da abokin shi. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kana indaka ma'un, iya kasance a wurinka akwai ruwa, bata, wanda sun kwan, hadhihi laila, a cikin wannan wancan dare. Mana in ya kasance a wurinka akwai ruwan da sun kwan jiya, ruwa kwananni.
Fi shannatin, a cikin abin nan salka, shine shanna, a cikin salka kenan. In kana da ruwa kwananni wanda sun kuwa cikin salka, Annabi ya ce ka kamuna. Wa illa, in ko babu, kara'ana, sai mu tai mu zura bakinmu ga tabuka mu sha. Kun ga alkar'u ya fito. Alkar'u shine ka zura baki da abin nan ga tabki, ka zura baki iri yana dabba take yi, ka zura baki ka sha ruwa, ko gebe gebe na malalowar ruwa, sai ka sa bakinka haka ka sha. Kaga ba hannu ka ɗibo ba, kun ba ga moɗa ka ɗibo ba. Annabi ya ce in akwai ruwa kwananni ka kawo mana mu sha, in babu mu tai ta bukka mu sanya bakuna mu mu shawo. To har yau daga cikin abin da za mu fahimta a cikin hadisi, daga cikin fikihun da za mu samu a cikin hadisi, ashe ya halitta ka sha ruwa masu sanyi. Babu shi cikin zuhur a ce wani akwai gudu duniya ne. Tun da ko ya halitta ka sha ruwa masu sanyi, a ce ashe hatta kilim in kana da hali ya halitta ka sha. Duk wani abu wanda zama na ni'ima ne na duniya, in kana da hali ya halitta ka ni'imtu da wannan ni'ima. Shi zugu abin nan zuhudu, kamar da mun kai bayani cikin kitabu zuhudu ko da kuma cikin abin nan Ta'limul Muta'allim, zuhudu daman cikin zuciya ne yake. Gudun duniya, ya duniyar take a cikin zuciyarka, ya kan ɗauki duniya cikin zuciyarka. Ni'imar da Allah baka za ta shagaltar da kai da duniyar nan ne, ko za ta kwaɗaitar da kai a duniyar nan? Shi ne ma'auni. Idan ni'imar da Allah baka ba ta shagaltar da kai a cikin wasu wannan duniya, ba ta mantar da kai lahirarka, wannan ya halitta ka ni'imtu da abin da Allah baka. Mun gane? Ga manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, kun ga har yana nema a kamai ruwa masu sanyi, a kamai ya sha. Mun gane? Karka ce kai ba ka shan ruwa masu sanyi saboda gudun duniya, ko ba ka neman wuri mai sanyi saboda gudun duniya. Wani bawan Allah, Annabi ya tsinke shi ga can tsaye, mun gani baya. Annabi ya ce wancan menene? Ya ce an ce alwashi ne yayi, zai iya cikin rana kuma da azumin shi. Annabi ya ce ya shiga inuwa amma ya cike azuminsa. Kenan ba gudun duniya ba ne, ba jin tsoron Allah ba ne ana cikin inuwa kuma cikin rana. Mun gane? Ko ba mamaki cikin wata na Ramadan a ga ka dan zuba ruwa da jikinka. Mun gani shi ma Abdullahi dan Umar ya kowa bai sunna, yake shika riga tai ana zahi sai ya sa ta, kuma wata na Ramadan. Kaga duka wannan yana karantar da mu ba wai gudun duniya ba ne, dan ka nemi sauƙin rayuwa. Mun gane? Dan ka nemi sauƙin rayuwa. Kaga shan ruwan sai neman mene? Sauƙin rayuwa, ko dan ka ji sai cikin rayuwarka. To manzon rahama da kai ne gashi ya nemi wannan, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ma ya ce rawahul Bukhari. Fassara kalma, ma ma'anar ashannu shine alqirbatu, shine dai abin nan, mecece salka. Wa an Huzaifa radiyallahu anhu qala inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahma sallallahu alaihi wasallam, nahana, ya hane mu, anil hariri, daga sai tufafi na hariri, waddi baji, haka ma ya hane mu daga sai dibaji, duka dai nau'uka ne na hariri. Wa shurbi, haka Annabi ya hane mu mu sha abin sha, fi ina'id dahabi, a cikin kofuna na zinariya, wal fidda, ko na azurfa. Wa qala, ga abin da Annabi ya ce, hiya lahum fid dunya, nasu ne a cikin rayuwar duniya. Na suwa kenan? Na mushrikai, na kahirai, na yahudu ne na rayuwar duniya. Wa hiya lakum fil akhirah, kuko naku ne ini na ƙarshe. Allahu akbar, Allah ka arzuta mu da wannan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an Salama, wa an Ummi Salama radiyallahu anha, daga Ummi Salama Allah ya ƙara mata yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, allazi yashrabu, lalle wanda yake sha abin sha, fi aniyati dhahabi, a cikin kofuna, ko mu ce kofi na a fidda, afwan, fi aniyatil fidda, Wanda yake sha a cikin modaye na abin nan azurfa, inna ma abin sani yujarjiru, yujarjiru yana kwakwaba ne, fi batni, a cikin cikinsa, nara jahannama, yana kwakwaba huta ne a cikin cikinsa, kuma huta ta jahannama. Mun gane kwakwaba, ma'ana yana sha, yana sha ma kai ne wata jahannama cikin cikinsa. Wannan hadisi abin nan mala ya ce muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya li Muslimin, ta Imam Muslim, innal ladhi ya'kulu, lalle wanda kasance yana ci, aw yashrabu, ko yana sha, fi aniyatil fidda, a cikin kwano na azurfa, wa dhahabi, ko zinariya. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya lahu, ta Imam Muslim, man shariba, duk wanda ya sha, fi ina'in, a cikin moda, min zahabin, na zinariya, aw fidda, ko azurfa, fa inna ma abin sani yujarjiru, yana kwakwaba ne ko yana kwankwada, yana kwankwada, fi batnihi, a cikin cikinsa, naran, huta, min jahannama, daga hutar jahannama. Allah ya kare mu. Mun ga kitabu ta'am wa sharabi duka, ci da sha, yanzu sai tuhahi. A kitabul libas, kitab cikin shi za a samu abuwa, babobi, babi na kaza, babi na kaza. To kitab wanda ya ƙunshi duka abinsa. Babu istihbabi, babi mai karantar da mu istihbabu ko na ƙananan dabbobi, wa ghairiha, da wani wannan, illa al-harir, shi ko in banda hariri. To mu dibi titirkin karatun sai mu gano wani fiqh. Dibo mala ce babu istihbabi saubil aha abiyad. Kaga istihbab, an so abin da an ka so maka, in ka yi mi za ka samu? Za ka samu lada. Kenan inda son samu ne, wani tawayi sun kahi harare, sai an ce wa jawazi, da kuma halacci, an halatta maka. Amma wata an so maka kenan an yi bukato su. Ai an ce wa jawazi, da kuma halacci. Yalla ban fahimta abin. Wa jawazi, da halattin, an ga ce ahmar tajaye, ko ahdar tsawaye, ko kuma asfar fatsa-fatsa, ko kan masu kore-kore, ko aswad baƙaƙe. Wa jawaz abin da wa jawazu, da kuma halattin su kasance min qutinin. Kaga su ne sun yi kima, su ne na farko, su kasance na abin nan kada. Sai an ce au kittani wa sha'ri wa sufin wa ghairiha illa al-harir. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yana cewa, ya bani adama, ya kudiya annabi Adam, qad anzalna alaikum libasan. Allah ya ce tabbas haƙiƙa mun sabkar akan ku, mun sabkan muku libasan, tufafi. Ga larabci an ce libas su ne tufafi, tufafi wanda za su ruhi maka al'aura, sun zan libas. Kowane iri ne, inda sun suturce maka al'aura sun zan me? Sun zan libas. Shi yasa Allah ya ce yuwari sau'atikum, wanda za su lulluɓe wa al'aurarku. To sai Allah ya ce warishan, da kuma rish. Shi rish, asalin rish shi ne irin gashin nan na mai kyawu, irin na tsuntsayen masu kyawu. To amma kuma nan har yau ana nuhin rish, tufafin da kuna iya kuyi ado. Shi yasa da tufahi sai mutum shi ado, ko shi wani dan bodore da sarwarsu, shi wani dan bodore da sarwarsu. To kaga ai duka da su ne libas, amma sun zama masu ne ai musu ado, ko ba haka ba? Tunda an samu rish. To Allah ya ce wa libasu taqwa dalika khairu, amma tufafin jin tsoron Allah su ne sun kai alkhairi. Kun ga wannan aya akwai magunguna da yawa dangane da tufafi. Ashe tufafin da muke saya na yau da gobe, akwai tufafi na jin tsoron Allah, tufafin jin tsoron Allah wanda da an gane ka da su suna da bambanci da mi da sarwar tufafi, musamman ga almajirai, musamman ga almajirai. Wasu tufafi da an gane su an san a su sun ka dace da kai, amma wasu tufafi da an gane su an ce wane lahiya dai, ba haramun ba ne ba, amma sai an tambaye ka lahiya saboda me? Saboda matsayinka wane kake.
To shi yasa ga almajirai to su zaɓi libasu taqwa, tufafin da an gane su an san tufafi ne wanda su na daban ne. To amma kuma har yau nan wasu maluma sun ce har libasu taqwa shine jin tsoron Allah zuciya. So suna cewa wa khairu libasul mar'i ta'atu rabbahu, mafi alkhairin tufafin mutum shine da'a ga ubangijin shi. Wala khaira liman kana lirrahmani asiyan, babu alkhairi ga mai sabon Allah. Ashe mafi alkhairin tufafi a samu jin tsoron Allah, jin tsoron Allah cikin abin nan, cikin rayuwarka. Su ne mafi alkhairin tufafi, ka san mai jin tsoron Allah. Ko ka sa malum malum da rawani, ka yi kowa rawani, in babu jin tsoron Allah kuma aikin banza ne. To in ka saya tufafi wanda ake kyautatawa, ana ganin su ne sun ga dace ga almajirai, to har a samu jin tsoron Allah kuma cikin zuciya. Mun gane ko? Sai ya zan kenan na Bahaushe, in kana da kyawu ka ƙara da wanka kenan. Wa qala Allah ta'ala, har Allah madauki yana cewa waja'ala lakum sarabila, kuma Allah ya sanya gare ku sarabila, su ne dai tufafi wanda taqikumul harra, suke kare ku daga zafin rana. Maluma sun ce kuma zaka kaddara wa sarabila taqikumul barda, da tufafin da suke kare ku daga sanyi, daga sanyi. Mun gane, kamar yanzu irin tufafin sanyi ga wanga lokaci, duka Allah ne ya saukan muku wannan. Allah ya ce wa sarabila, da kuma tufafi taqikum wanda take kare ku gami ba'sakum, yaƙin da kuke yi, irin tufafin yaki, duka Allah ne ya sauka muku wannan, ya hore muku wannan. Wani bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi da Abbas, shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, ilbasu, kusayya, min thiyabikum, daga tufafinku, kusayya albayada, kusayya farare. Daga cikin tufafinku annabi ya ce kusayya farare, fa innaha, saboda su fararen tufafi, min khairi thiyabikum, su ne daga mafi alkhairin tufafinku. Daga cikin tufafinku su ne mafi alkhairi. Annabi ya ce wa kaffinu fiha mautakum, har ku binne abin nan matattunku da wannan tufafi, ku binne matattunku da wannan tufafi. Shi yasa su an ka so a binne mamaci da su. Amma da a kaddara an bubbuga ba a same su ba, ba a samu likafani ba, sai tufafi wanda ba harare ba, ba likafani an samu wanda ba harare ba, da an sa babu haramci. Amma wancan su an ka so, shi yasa in ga su, su ake so a sa. In gane ko? Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa an Samura radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, albasul abinna albasul bayada, ku sayya fararen tufafi, fa innaha athhar, domin su ne mafi tsarkaka, wa atyab, kuma su ne mafi daɗi, mafi dai kamala, su ne sun kahi. Wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku yi matattunku likafani da wannan tufafi. Wannan hadisi rawahu an-nasa'i wal Hakim wa qala hadithun sahihun. Wa an al-Bara bin Azib, an karbo daga Bara dan Azib radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda. Qala, Bara dan Azib ya ce, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzar rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance marbu'an. Ma ma'anan marbu'an? Shine tsaka-tsaki. Manzar rahama ya kasance tsaka-tsaki. An ce marbu'an kenan lam yakun tawilan wala qasiran, bai kasance dogo ba kun bai kasance gajere ba. Wa kana ila tuli aqrab, amma ya yi kusa da wanda yake dogo. Mun gane ma'anar? Shi manzar rahama ba dogo ba ne ba gajere ba ne, amma ya yi kusa ga dogaye. Kuma manzar rahama sallallahu alaihi wasallam, wani al'amarin Ubangiji, duk tsawonka in kana tare da annabi sai ka komo ƙasa, sai ka komo gajere. Kuma tare da cewa ba dogo ba ne, mun gane, ba dogo ba ne ba gajere ba ne, ba mun gani ba cikin kitabun Shifa, haka manzon rahama yake sallallahu alaihi wasallam.
To haka manzon rahama ya kasance marbu'an, tsaka-tsaki. Walaƙad, ya ce haƙiƙa, ra'aituhu, na gane shi, fi hullatin, a cikin hulla, hamra'a, hamra'a ja. Hulla wasu na cewa konfilin, hulla wasu na cewa kuma doguwar riga. Mun gane, doguwar riga ja, wasu na cewa konfilin ne ja. To ya ce ya ga manzon rahama sallah a cikin wannan hulla wadda take ja. Yace ma ra'aitu shay'an, ban taba ganin wani abu ba, qattu, da dai, ahsana, wanda yake shine mafi kyau, minhu, kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban ga wani abu da ya annabi kyau da ni gane cikin wannan shiri na jajayen kwamfani. Yace ban ga wanda ya kai gare shi kyau ba, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an Abi Juhaifa Wahab bin Abdullah radiyallahu anhu qala, ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, bi Makka, na ga annabi garin Makka, wa huwa bil Abtahi, yana wurin da ake kira Abtah kenan, ayya da zango wannan wuri, annabi yana na wannan wuri Abtah, fi qubbatin, a cikin bukkarsa. Saboda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam duk inda an kaya da zango a cikin tahiya, ana mai dan ɗakin sa ya kubbata shi. Mun gane, ko yana tare da iyalinsa ko dai shi ɗaya ne, ana yin manzon rahama ya kubba shi. Kamar yadda mun gani da an kai sulhu Hudaybiya, annabi ya shiga cikin wannan kubba, har yana ce matar shi Ummu Salma, kin ji, kin ji abin da ya faru, na faɗa ga sahabbai su yanke hadayarsu mu koma ga abin da ya faru. Muhallin shahidi, annabi ya shiga cikin me? Cikin iyalinsa. To haka wannan wurin da an ka tsaya, annabi yana cikin yan bukka shi, aima annabi bukka tai. Yace ya ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a wannan wurin da ake kira Abtah, yana cikin abin nan qubbatun, yana cikin bukkatai, lahu hamra'a, lahu hamra'a kenan wannan damiri yana koma da ita wannan qubba, tana da jaja, min adami, kuma ta ayyuta ne da fata. Wannan bukka tana da jajaja kuma ayyuta ne da fata, irin a haket kenan ko irin a haket abin nan dan ɗakin nan na buzaye. To kamar cikin irin shi dai annabi yana cikin wannan ɗan bukar tasa. Ya ce fa kharaja Bilalun, sai Bilal ya hito, bi wadu'ihi, ga ruwan arwalla. Kaga ce wudu'u ya zanni arwalla, amma wadu'u ruwan arwalla. Mun gane ko? Kamar sahur da suhur, sahur. Mun gane ko? To ya ce Bilal sai hito bi wudu'ihi, da ruwan arwalla annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda mun kai bayani satin da ya gabata, shi manzon rahama ana neman albarkarsa, ana neman tabarruki gare shi ga dukkan wani abu da jikinsa, hatta majinarsa, hatta bawalinsa, hatta ruwan arwallarsa, hatta gashin shi. Amma shi ɗaya ne adda wannan matsayi, sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ba nan ba, in ka sha ruwan arwallarsa, ka sha me? Ka sha ƙazamta. Annabi ne kawai da wannan matsayi. Shi yasa Abubakar, duk matsayin Abubakar, bai taba samu wannan ba, bai taba ba taba shan ruwan arwallar shi ba. To ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam an hito da ruwan arwallarsa. Yace famin nadihin, daga cikin sahabban kenan, famin nadihin, akwai wanda yake ɗibo ruwa yake warwatsa da jikinsa, shine nadih. Akwai mai warwatsa wannan ruwa ga jikinsa saboda neman tabarruki. Wa na'ilun, akwai kuma wanda shi kwamfatawa yake yi, kwamfatawa yake yi. Wasu ka ce a nadihun na harko shine mai ɗibowa, yana ɗibowa. To na'ilun wanda yake sabtawa ga wancan wanda ya ɗibo, shi ma ya sabta ya warwatsa. Mun gane ma'anar? Eh, ka ɗibo, ni ko in samu gare ka. Eh, to suna amfani dai da wannan ruwa na arwallah annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon rahama ya hito, wa alaihi, akansa tare da shi, hullatun, akwai riga ko akwai konfile, hamra'u, jajaye. Yana sayar da wannan konfile jajaye. Yace ka anni, ka ce ni yanzu da nake baku labari, bayan Allah ya karɓi rayuwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da jimawa, amma ka anni, ka ce ni yanzu nan, anzuru, ina mai dubi, Ila bayadi saqaihi, zuwa ga fararan abin nan, me yake cewa, ƙwabari na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan annabi bai sako riga har ta rufe ƙwabarinsa. Mun gane ko? Duka bakin ƙwabari ne sallallahu alaihi wasallam. Yace har ina ganin farin ƙwabari na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Fatawadda'a, annabi yayi arwalla. Kaga nan taqdimu ta'khir ne, ba wai yanzu hito shi ba ne yayi arwalla, déjà yayi arwalla, yanzu ƙarin labari ne yake bamu. Fatawadda'a, annabi sai arwalla. Wa adana Bilalun, sai Bilal yayi kiran sallah. Ku riba inda an ka tsaya, an ka yada zango, kuma za a sallah, Bilal sai yayi kiran sallah. Faja'altu, Abi Juhaif ya ce faja'altu, sai ni kasance atatabba'u, ina bibiyar fahu, bakinsa, ina bibiyar bakinsa. Kenan yana kiran sallah, Bilal yana kiran sallah, ina bibiyar baki ne. Ha huna wa ha huna, nan da nan. Da ya ce nan da nan, ga fassara. Ya ƙule, yana cewa yamina wa shimalan, dama shi da hagun shi, yana cewa mi? Hayya ala salah, hayya ala falah. Kun ganin shi ma masu kiran sallah suna kuskure. Ko nan cikin Izziya a zuwa mu yi karatunta da wasu ɗalibai, ya ce ka zan kiyayewa wajen hayya ala salah, wata ha'un dole a ta, saboda ta'ul marbuta ce ko? Kaga hayya ala salah, ita ko hayya ala falah, ashe ha'un ta bayyana. To ya ce ina bibiyar bakinsa nan da nan, ya ce dama da hagu. Kenan da sunna idan ana kiran sallah, ga wanda yake kiran sallah abin nan ga waje haka ko ɓangaren ba mikro, kuma akwai mikro, in ka son ka jaddada sunna ce wajen hayya ala sala. Ko nan har cikin Izziya ma da ya bayani, ana son ka dibi alƙibla da wajen kiran sallah. To amma in banda wajen hayya ala sala, hayya ala fala, shi da ka dibi dama da hagu. Kuma ba wai hayya ala sala ka dibi dama duka biyu, hayya ala falah ka dibi hagu duka biyu ba. A in ka ce hayya ala salah ka dibi dama, hayya ala salah har ku ƙara dibin hagu kuma, ci ma hayya ala falah, sai ka abin nan, sai ka rarrabe. Yace ina biyan bakinsa a dama da hagu, yana cewa hayya ala salah, hayya ala falah, hatta ala, to afwan, summa rukizat lahu, sai an ka dasa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko an ka kafa ga annabi sallallahu alaihi wasallam anzatun, an ka dasa anza, ma'ana an ka dasa ibin nan dan mashi, saboda cikin hili ne, cikin daji za a sallah, dole sai an sanya wani abin da zai zama gaban liman. Mun gane ko? Sai an sanya sitira, sai an sanya sitira gaban liman, wanda dama ita ko sitira nan duk wani abu mai tsarki ana iya sa shi wanda dai bai ɗauka hankali. To sai an ka dasa mashi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fataqaddama, sai annabi ya shiga gaba. Kenan wannan mashi da an ka dasa mai kamar sanda, kamar ya zan mai kenan, ya zan sitira gare shi. Fa salla, sai annabi ya salla, ya shiga gaba kenan ya salla. Ya murru baina yadayhi, yana hucewa kuma gaban annabi, alkalbu, kare sai ya to ya huce, wal himar, ko jaki, wala yumna, ba a hana shi, saboda me? Akwai sitira. Yalla mun fahimta. Amma kaga inda babu sitira wa duk wannan abubuwa su a cikin abin da ke yanke mutum sallah. Mun ga cikin sifatu salatin nabi, kana sallah kare ya biyo, bakin kare, to sallah ta yanke. Kana sallah jaki ya biyo, kana sallah mace ta biyo. Amma musamman mace a bawar take ta fara al'ada. Mun gane ko? Eh, kamar yadda muka cikin sifatu salatin nabi sallallahu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Fassara kalma al'anza, al'anzatu, kun ga duk muhallin shahid cikin hadisin ga hito annabi da tufafi jajaye shine muhallin shahid. Wannan duka dai ƙarin fa'idodi ne mun samu. Yace al'anzatu bi fatahin nun, da yamma nunun fataha, nahawul ukaza, Kamar okaza, ‘yar sanda, kamar sanda, ita ce okaza nan, ba su okaza ba. Ya ce an Abi Ramsa Rifa'ata abin Rifa'ata Taimi, abin nan Taimi radiyallahu anhu qala, ya ce ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi thawbani, tare da shi akwai tufafi biyu, akhdarani, kuma akhdarani tsawaye. Kenan ya halitta a sa tsawayen tufafi ko? Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan, wa Tirmidhi bi isnadin sahihin, da sanadi ingantacce. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir, Allah ya kara mai yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, dakhala yawma fatahi Makka, ya shiga ranar da an kai fatahin Makka, wa alaihi, akansa, imamatun, akwai rawani, sauda'u, baki, yana sada bakin rawani. Mun ga duk abin da ya faru ko cikin karatunmu na abin nan, cikin tafsiri kai afa wajen fatahin Makka. To yana sada rawanin baki ya shigo garin Makka da shi sallallahu alaihi wasallam. Kenan sai ya rawani baki ya halitta ko ya halitta ba? Ya halitta. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Abi Sa'id wa Amr bin Hurayth radiyallahu anhu qala, ya ce ka anni anzuru, ka ce ina mai dubi, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi, akansa, imamatun, akwai rawani, akwai rawani, sauda, baki, kad haqiqa arha, ya sako, tarfaihi, ban abin gana shi biyu, leshe abin nan, abin gana shi biyu, mina na abin nan na rawani na ƙarshe, a murabancin ne ko halussa, yawa, ya sako halussa ne biyu, ya sako halussa ne biyu, halussan mi? Halussan rawani, a baina katafaihi, tsakanin kafaɗunsa biyu. Kenan ya sako wannan tsakanin kafaɗunsa guda biyu sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu, a cikin wata riwaya tashi Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, khataba nasa, yayi khutuba ga mutane, ma'ana yayi masahabai khutuba, wa alaihi, akansa, imamatun, akwai rawani, sauda'u, baki. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, qalat, Aisha tace kuffina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyuma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam likafani, fi salasata athwabin, a cikin tufafi guda uku, bidin, kuma horare, suhuliyatin, nagarin Suhul. Za mu ga mene Sahul? Sahul gari ne daga cikin garuruwan Yaman. Kamar yanzu tufafi sai a jingina su ga wani gari, a ce ɗan toro, ɗan kaza, sunan tufafi ko? To shi ma Suhul kin sunan gari ne. To an ce Suhuliya kenan tuhayi na can, kenan shi ma likafanin na can ne, zannuwa na likafanin asalin shi na can ne, Yaman, na Suhul. Min ƙursufin, kuma wannan likafani na kaɗa ne, shine min ƙursufin, na kaɗa ne. Laisa fiha, babu ba daga cikin likafanin nan, ƙamisun, babu riga, wala imamatun, kun babu rawani. Kamar yadda muka cikin Ahkamul Jana'iz, in likafani za a yi na shari'a sunna, sai a samu maye-mayen zannuwa uku, kuma shari'a ta son a yalwata su, a yalwata su, a samu manyan zannuwa guda uku, kuma babu bambanci da maza da mata da yara duka, a samu zannuwa uku sai a shinhiɗa su gaba ɗai, yadda ka san takardun nan abin da sai a shinhiɗa su. Yan shinhiɗa su deja, gawa tana na inda an ka wanke ta, tana rufe, ba a ganin al'aurata. Haramun ne ganin al'aura ta mamaci, kamar da mun sha bayani, haramun ne, sai abin da ya shahi mata da miji ko abin da ya shahi na yara ƙanana wanda su al'aura su shari'a ba ta wannan ba ta kore ba. Amma duk wanda ya balaga haramun ne a ga al'aura ta namiji ne ko mace, ko da ɗanka ne, ko da ɗaya ka ce, mun gane ko, ko da ɗaya ki ce. To gawa ga ta ai mata wanka, kuma al'aurar ta an ruhe.
Inda son samu ruwan nan a sa wani kyalle a shashahe su. Daman deja ga zannuwa ayyimi an shihida su, duka zannuwa uku ga su an shihida su. Sai a ciro gawa a hankali a azata daidai bisa wannan tufafi gaba ɗaya. Sai a jawo zane na sama na farko, sai a lankaya shi, ana lankaya sai a jaye wancan, da an jaye wancan sai a yi magawa haka a lankwaso ta, sai a taushe zane ƙasa. Mun gane, ya an taushe zane sai a jawo wance ne guntun zanen, sai a ƙara lankayowa shi ma. Lullubewa ne ake yi, na farko lullubewa ake yi, na biyu ma lullubewa ake yi, na uku ma lullubewa ake yi. In an kai sai a ɗaure, a ɗaure ko ina, na wanga ɓangare da wanga ɓangare, shi kenan an huta. Mun gane ko? To tace haka an kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam kafani da wannan zannuwa guda uku, kuma suhuliya na abin nan na suhul, kuma min ursufin, dukkanin su na kaɗa ne. Laysa fiha qamisatun, babu riga, wala imamatun, kun babu rawani. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, kuma ƙarshen inganci kin. A fassara kalma as-suhuliyya bi fatahi sin, da yamma sinun fataha, wa dammiha, ko mata damma, ko ka ce sahuliya ko suhuliya, duka dai nasabar tana komawa ne ga garin. Wa dammul ha'i, da yamma ha'un damma, al-muhmalataini, wadda ba ta da dugo, da kenan da sinun da ha'un duk muhmalataini ne. Ya ce muhmalataini, kaga ita ba shinun bace, ha'un ma ba ha'un ba ne. Mun gane, muhmalataini dukkaninsu ba su dugo sama. Siyabun, tufafi ne, tunsabu, wanda ake jingina su, ila suhulin, kun gani, zuwa ga suhul. Menene suhul? Ƙaryatu, wata alƙarya ce, bil Yaman, da take gari Yaman. Wal kursuf, shi ko kursuf, qutunin, ita ce kaɗa. Wa anha, harure daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda, tace kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzar rahama sallallahu alaihi wasallam ya hita, zata ghadati, wata sahiya, wa alaihi, akan sa, mirtun, akwai tuhahi, murahilun, wanda suke da zane. Mun gane, masu zane, wani irin zane? Min sha'arin, na gashi. To za mu ga nan da an ka ce murahilun, ainihin murahil ai shine surdi ko surdin nan, surdi na me, na abin nan, na raƙumi. To kamar desan, za mu ga desan kin da an kai ma tufafin kamar zane ne na abin nan, abin surdi. Mun gane, kun san irin wannan zane shari'a ba ta hana ba, amma zane duk wanda zai ɗauka hankali cikin sallah ko na mutum da sarwarsu shine yake haramu. Mun gane, amma a yi zane na hoton ruwa misali, ko na hoton surdi, ko na kahwaye na dabba, duka babu illa akai. To wannan tufafi da manzon rahama yake saye su ne mirdun. Mirdun su ne tufafi, kuma murahilu, wanda suke da zane, min sha'arin, zanen ma na gashi, aswadi, tufafi baƙaƙe. Wal mirdu, ma da ya ce abin da ake kira mirdu, kisa'il, abin nan, kisa'un, tufafi ne, abin nan, bi ƙasar mim kai da yawa mimin kasara, huwa kisa'un, su ne tufafi, tufafi ne. Wal murahhal, shi ko murahhal, bil ha'il muhmala, da ha'un muhmala, yan ce mu'jama kha'un kenan, amma ce muhmala ha'un, da ha'un. Wa huwa allazi, shi wannan murahhil kenan, wa huwa allazi, shine wanda fi surati rihalil ibili, shine da wanda an kai da san da riga, shine wanda an kai hoto da riga. Yace min surati rihalil ibili, na hoton abin nan, surdi na raƙumi. To yan ka ce kuma murahil, mal ya ce wahiyal akwaru, su ne dai akwaru. Shi murahil shi ne dai wahuwal akwar, su ne dai akwar. To shi ku an ce akwar su ne tufa, abin nan, shimfiɗa ta raƙumi ko ta doki ko ta jaki. Mun gane ko? Eh, to ana kiranta da wannan murahil. Wa anil Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, daga Mughira dan Shu'ba, Allah ya ƙara mai yarda, kala ya ce kuntu, na kasance, ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, zata lailatu, wani dare, Fi masirin, a cikin wata tahiya. Fa qala li, sai annabi ya ce mini: "Ama'aka ma'un? Shin tare da kai akwai ruwa?" Annabi na tambaya abokin tahiya ta Mughira nan Shu'ba: "Ama'aka ma'un? Tare da kai akwai ruwa?" Qultu, nace: "Na'am, eh annabi, akwai." Fa nazala, sai annabi ya sabka, an rahilati, akan taguwarsa. Famasha, ba ya ɗauki ruwa kenan. Famasha, annabi ya tahi, hatta tawara, sai da ya ɓuya ba a ganinsa, fi sawadin layl, cikin duhun dare. Bayan ya biya buƙatarsa, summa ja'a, sai annabi ya zo. Fa afraghtu alaihi, sai ne karkata gare shi ne. Fa afraghtu alaihi kenan yanzu da annabi ya zo, abin da zaka kaddarawa, sai ya miƙa mai wannan bido nashi na ruwa ko wannan mazubi nashi na ruwa, ya ce to in yanzu warwaro mai iya alwallah. To shi ne ya ce fa afraghtu alaihi, sai ni karkato ga annabi, min al-idawati, daga wannan ɗan salka ko wannan ɗan mazubi na ruwa, shine idawa, daga wannan mazubi na ruwa ni karkata ma annabi wannan ruwa. Fagasala wajahahu, annabi ya wanke huskarsa, abin nan huskarsa. Wa alaihi, ga annabi, jubbatun, akwai wata jabba. Mun san jabba? To ga annabi akwai wata jabba, shine jubbatun, akwai wata jabba min sufin, ayyita ne da gashin sufi. Falam yastati, annabi bai iya ba, ay yukhrija, ya hirkar da zira'aihi, ya hirkar da abin nan zira'aihi kinsa, minha, daga wannan riga, saboda ba ka iya haka, saboda me? Hannuwan riga sun matse. To ita ma wannan riga da annabi yake saye, kamar na hannayen riga sun matse. Shine sahabi ya ce annabi bai iya harkar da hannunsa, hatta akhrajahuma, har sai da ya hidda su, min asfalil jubbi, sai da ya su ta haka. Mun gane ta haka. Faqala, sai annabi ya ce: "Da'ahuma, barsu, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, na sayya su ne suna masu tsarki." Nan me yake nihi? Ma'ana na sayyaci ne na suna masu tsarki. Tan kake a yau tahiya, sai da annabi ya yi arwalla sai ya sayya su. Yanzu inda ba yi arwalla ba ne ya sayya su, to wannan sai a ɗebe. Amma tun da ya yi arwalla ne sai ya sayya su. Shi ko ga matahi an halitta mai ya ci gaba da hufainikinsa ko abin da ya kama da wannan dare da ini. Mun gane ko? Dare da ini. Afuwan, ga wanda azzam na gida dare da ini, amma ga mai balaguro ini 3 an ka bashi garanti. To annabi ya ce ko da na sako su da tsarki na sako su. Wa masaha alaihi ma, sai annabi ya shahi akan wannan hufainikinsa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, wa alaihi jubbatun, annabi na sha da riga shamiyya, ta abin nan ta Sham, a dayyiqatul kummaini, wadda nan kummain dayyiqat nan abin nan na hannuwa, abin nan hannuwar riga, haka ne ko sun mace. A wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, anna hadhihi alqadiyya, wannan qadiyya ta faru ne, anna hadhihi alqadiyya, wannan qadiyya kanat, ta kasance, fi gazwat Tabuka, a cikin gazwat Tabuka. Sarwa minti 2, bari mu karanta wannan babi, bai da tsawo. Babu istihbabil qamis, babi mai karanta da mu an so riga. Riga abin buƙata ce, riga tana da muhimmanci. Yanda za a tambayi mutum da muhimmancin riga da muhimmancin wando wahi. To an Ummi Salama radiyallahu anha qalat, tace: kana ahabbu thiyab ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mafi soyuwar tufafi ga annabi sallallahu alaihi wasallam alqamis, ita ce riga. Wannan rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Sai wani sati kenan. Darasi na nawa za mu tashi? Ha? 104. Sai tafsiri gobe kuma insha Allah, in Allah ya kaddara muna cikin masu rai. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi da cikin halin ka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne, Allah shirar da su, In ba shirwa, Allah ka haɗa sharri su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da shari da bala'i, in ba shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharri su gare su ya Allah. Allah ka shirar da mu da zurriyyar mu, Allah ka shirar da mu da zurriyyar mu, Allah ka shirar da mu da zurriyyar mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.